Salatu wassalam. Rannan Annabi ya ce, "Aisha, kullum sai na ga kin share kabarinki, kabarinki yana ƙyalli, yana haske." Rannan Annabi ya ƙara fitowa, "Aisha, na ga kabarinki yana ƙyalli, yana haske, yana ƙamshi." Rannan sai Hafsa ta ce, "Ya ma'aikin Allah, na ji kana cewa kabarin Aisha yana haske, yana ƙyalli. Ni ban cika ce kabari na ba, ya ma'aikin Allah." Sai Annabi ya ce, "To ai ita kullum sai ta share kabarinta." "Ya ma'aikin Allah, ya ake take share kabarinta?" Annabi ya ce, "Kin ga idan gari ya waye, za ta ɗau tsintsiya, za ta share ƙofar ɗakinki, ta share ƙofar ɗakin Safiya, ta share ƙofar ɗakin Juwaira, duka sai ta share tsakar gidanku baki ɗaya. To wannan sharar ai kabarinta take sharewa." To gari na wayewa kawai sai ga Hafsa ta ɗauko tsintsiya, sai ga Safiya da tsintsiya, sai ga Juwaira da tsintsiya, suna so za su share kabarurrukansu. Sai Annabi ya ce, "To ku dakata, ke wacce ki share yau, gobe ke ki share, jibi ke ki share." Ashe mace ta share tsakar gidan mijinta, ashe share kabarinta take bata sani ba. Shi yasa dole mace ta tsaya a gidanta ta yi aikin miji. An gane ai. Akwai Asaida Fadima, shugabar matan duniya baki ɗaya. Duk girmanki, duk tsarkinki, duk darajarki, biki kai Asaida Fadima 'yar manzan Allah ba. Amma Saida Fadima, wallahi sai da hannunta nan ya kanta